أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mana mu haɗu a wannan yammaci na Juma'a, 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dabbo Mai Sa'a, Allah ji kanshi da rahama, inda muke sauraren karatun Alkur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin ma'anonin ayoyin da muka saurara da kuma wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. A jiya mun karkare bayani akan tafsirin aya ta 210 a Suratul Baqara. Yau za mu tashi daga aya ta 211 insha Allah. Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinah wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Ka tambayi banu Isra'ila, yozo guda nawa ne muka aiko musu na daga ayoyi mabayyana. Duk wanda ya musanya ni'imar Allah Maɗaukakin sarki bayan ni'imar ta zo masa, ya musanya ta da wani abu na daban, to lallai Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin ukuba ne. Wannan ayar malamai suke cewa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar domin ta tabbatar da gaskiya da amana ta manzanni da Allah Maɗaukakin sarki yake aikowa. Domin Allah idan ya aiko annabawa ko manzanni, yana tallafa musu da agaza musu da hujjoji mabayyana, mu'jizozi da suka zo da su daga dangin abin da mutanensu suke ganin sun ƙware a kai, sai su zo da nasu ya zam yana da wani abu na kamanceceniya da na mutanen garin. Idan mutanen garin suka ja da irin abin da annabawan manzannin suka zo da shi, sai su mutanen garin su gane nasu jabun ne, na annabawa da manzannin shine na gaskiyar.
Daga nan wurin sai mutane suka kashi biyu. Kashi na farko su ne waɗanda suke karɓan gaskiya bayan ta bayyana musu, su kuma amsa kira su yi imani da Allah, su bi manzon da Allah ya aiko musu. Kashi na biyu su ne waɗanda suke hawa dokin zuciya, sai su yi amfani da zuciyarsu maimakon su yi amfani da hankali. Maimakon ga gaskiyar ta bayyana musu, sun ji, sun gani, sun fahimta, sun gane, su karɓa, su yi imani, su yi aiki da gaskiyar, sai su ƙara bijirewa, sai su hau mataki na gaba. Matakin farko da ake fuskantar annabawa da shi mataki ne na takalar ba, mataki ne na tonan tsiwa, mataki ne na wawantarwa da gidadantarwa, har ma da zagi da cin mutunci. Amma idan annabawan nan suka yi haƙuri, suka ci gaba da bayyana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shi na gaskiya, tun ana abin a matsayin cacan baki, cacar baki, har abin zai tsallaka, domin shi mai a faɗa dama ai baya, mai abin faɗa ai baya faɗa. Su waɗanda ke jayayya da annabawan za su fara maganganu na zagi da cin mutunci. In sun ga annabawan ba su girgiza akan haka ba, sai su ɗauki mataki na cewa za su azabtar da su, ko za su kashe su, ko ma za su kore su, su raba su da gari. Daga irin lokacin da haka ya faru kuwa, to an zo jan layi da Allah ya hana kar a tsallaka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki mataki na baiwa masoyan shi kariya da kuma halaka maƙiyansa, maƙiyan annabawansa. Sai Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan mushrikai suna ta ba da shawara ko ba da umarni, suna gindaya sharaɗi kafin su yi imani su bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kawo musu kaza, sai ya kawo musu kaza a matsayin dalili, a matsayin shaida, a matsayin aya, a matsayin mu'jiza. Kamar yadda Allah ya faɗa a wasu ayoyin, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fis samaa'i wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Allah ya ce, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Irin wannan iktirahi da mushrikai suka riƙa bijirowa da su, suna cewa mu fa ba za mu yarda kai manzo ne daga Allah ba, ba za mu gaskata ka mu bi ka a matsayin annabin Allah ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka kekketa mana koramu, kawai mu ga ƙasa ta dare, korama tana gudana, ruwa na gudana, mu sha mi wanka, mu bar ruwa ga shukanmu, mu shayar da dabbobinmu. Kun ji ɗaya ko? Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inab, ko kuma tunda kai annabi ne na musamman ne kai a wurin Allah, kana da kusanci ga Allah madaukakin sarki, to abin da muke so mu gani, mu ga haka a ƙasa. Yadda za a ga haka a ƙasa shine aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inab, ko mu ga kana da wani babban gidan gona, a gidan gonan nan yana makare da itatuwa na dabino da bishiyoyi na inabi, an gane? Fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, muga kuma ka tsatsaga kogi kogi a cikin gidan gonan nan yana gudana, komai naka a nan kake yi, a nan zaka ci, a nan zaka sha, a nan zaka yi tufafi, komai da kake buƙata na rayuwarka ka yi daga can. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma sama ta kece ta yage ta faɗo kamar yadda ka riya mana cewa wai sama na iya yagewa ta faɗo.
Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko ka tattaro da Allah da mala'iku gaba ɗaya ku zo tare. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin, ko mu ganka kana da wani gida na kayan ƙarau na zinari. Aw tarqa fis sama'i, ko kuma mu ganka kana tashi sama, ka je sama wurin Allah naka. Walan nu'mina li ruqiyyika, ko da ka hau sama ba za mu yi imani saman ka je ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka saukar mana da littafi da za mu riƙa karantawa. Kowa Allah ya ba da littafin shi da sunan shi a kawo mishi. Allah madaukakin sarki ya ba su amsa ya ce, kul, ka ce da su, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ni fa ba kowa ba ne face bawan Allah mutum, rasulan manzon Allah. Waɗannan abubuwa da kuke kawowa na kuna neman irin waɗannan mu'jizozi da ayoyi, to ni ba baya hannuna, ba zai yi wuni in kawo muku su ba. Malaman tafsiri suke cewa irin wannan tambayoyi da aka riƙa yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai Allah ya saukar da wannan ayar domin ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da mushrikan Makka suke yi na ƙoƙarin sai ya kawo musu irin abin da suke nema na ayoyi mu'jizozi, to ai Banu Isra'ila ba abin da ba a nuna musu na mu'jiza ba, amma wannan bai sa sun yi imani sun bi Allah madaukakin sarki ba. An gane? Allah ya ce salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Ka tambayi Banu Isra'ila. Isra'il shine annabin Allah Yaqub alaihi salam. Banu Isra'il su ne ‘ya'yan annabi Yaqub, waɗannan mutum 12 da annabi Yaqub ya haife su a matsayin ‘ya'yansa, su ake kira Banu Isra'ila. To su kuma mafiya yawan annabawa da aka fitar Allah ya aiko a bayan ƙasa a duniya, an aiko annabawan ne daga cikin Banu Isra'ila. Shi ya sa ma kasancewan mafiya yawan annabawa daga cikinsu suke, sai suke tsammanin annabin da zai zo na ƙarshe ya zo Allah ya fitar da shi daga cikinsu. Da Allah ya tashi fitarwa sai ya fitar daga cikin Larabawa. Aka aiko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Balarabe, ba Ƙuraishe, ba Makke. An gane? To wannan sai ya tunzura Banu Isra'ila, wanda a cikinsu aka samu Yahudawa, a cikinsu aka samu Kiristoci. Sai suka ga dan me za a aiko annabin da ya fi kowa matsayi da daraja da falala, kamar yadda suka karanta suka gani a littattafansu. Ya za a aiko shi daga cikin Larabawa ummiyai, waɗanda ko rubutu ba su iya ba bare karatu? An gane jama'a? Sai suka ƙi yin imani da shi. To su waɗannan Banu Isra'ila ɗin, ‘ya'yan annabi Yaƙub, su ne aka aika musu annabawa da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a tambaye su, kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi Banu Isra'ila nan, ai ga su nan kuna rayuwa tare da su a gefen Madina, kuna cikin garin Madina, su suna kewaye da ku a Madina, ga sunan a Quraiza, ga sunan a Qainuqa, ga sunan a Banu Nadir, in ka je Khaibar ga Yahudawa nan, in aka ƙarasa aka fita aka shiga Najran ga Kiristoci nan, duka je a tambaye su, kam atainahum min ayatin bayyina, ayoyi mabayyana guda nawa ne muka ba su? Wannan kam ɗin ismun mubham ne, tadullu ala adad wal ma'dud. Wani suna ne mubhami wanda yake nuna adadi da kuma abin da aka ƙirga din. An gane? Wanda a nan wurin abin da ake nufi, Ayoyin da aka baiwa Banu Isra'ila suna da yawa. An gane? Ai mun baiwa Banu Isra'ila ayoyi masu yawa. Annabi Musa kawai shi kadai a cikin Banu Isra'ila Allah ya ba shi mu'jizozi masu yawan gaske. A aya guda Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila in ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la adhunnuka ya Musa mas'ura. Hakika mun baiwa Annabi Musa mu'jizozi guda tara, dukansu mu'jizozi ne mabayyana. Kowace mu'jiza guda ɗaya ta isa ta gamsar da mai tantama da tababa da shakka. In tantama da tababa da shakkar yake yi, ba wai ya sani ya fahimta ya gane ne ya take sanin ba. Mun gane jama'a, mu'jizozi tara dukansu Allah ya kira su ayatin bayyana. Ce ka tambayi Banu Isra'ila in ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo musu, faqala lahu fir'aunu, sai fir'aunu ya ce da Annabi Musa, inni la azunnuka ya Musa masbura. Ce lallai ina ganin kai Musa an yi maka sihiri ne kawai, an sihirce ka, an tsaface ka, kana buƙatan a ɗauki mataki na yi maka magani, dan irin abin da ka zo da shi kake da'awa ya wuce hankali da tunani, mai hankali ba zai abin da kake faɗa ba. Sai shi kuma Annabi Musa ya ba shi amsa, ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la adhunnuka ya fir'aunu masbura. Yace haba fir'auna, ai kai ka sani babu wanda ya saukar da waɗannan ayoyi mu'jizozi sai Allah madaukakin sarki. Ubangijin sammai da ƙasa ya saukar da su ne don su zama fitila da za su haska wa mutane hanya su fahimci gaskiya inda suke su bi ta. Ni kuma yana da tabbaci kai fir'auna kai halakakke ne, in ji Annabi Musa. Ba ya ce da Annabi Musa tsafatacce ba, shi kuma Annabi Musa ya mayar mishi da martani ya kira shi mene? Halakakke. To waɗannan ayoyin an ba da su ga Banu Isra'ila, amma me da aka ba da su ba su yi imani ba, ba su gode wa Allah akan ni'ima da ya musu ba, sai suka kafirce. Wanda irin wannan tada da hanya ita ce mushrikan Makka suka ɗauko. Sai Allah madaukakin sarki ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Duk wanda ya musanya ni'imomin da Allah madaukakin sarki yayi masa da wani abu na mutunci, da wani abu na kafircewa Allah madaukakin sarki, ya musanya ni'imomin Allah bayan ni'imomin sun zo mishi, ya ji su, ya gani, ya gane. Menene ni'imomin Allah a nan wurin? Ni'imomin Allah su ne annabawa da kuma saƙon da annabawan suka zo da shi. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wata ayar, idan mun koma cikin suratul Nahli, Allah ya ce wala qad ja'atuhum rusulun minhum fakadzabuhum fa akhadhahumul azabu wa hum zalimuna. Lallai manzanni sun zo daga gare su, amma sai suka bijire, suka ƙaryata waɗannan manzanni. A ayar, a jeren ayoyin da Allah yake bayani game da irin ni'imomi da yawa mutanen Makka, yace wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillahi فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Allah ce kuma Allah ya buga misali wata alƙarya kanat aminatan, ta kasance cikin aminci, mutma'innatan, cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, arziki da abinci yana zuwa mata a yalwace ta kowane ɓangare. Fa kafarat bi an'umillahi, sai ta bijire, ta butulce, ta kafirce wa ni'imomin Allah madaukakin sarki da yi akanta. Fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi, Sai Allah ya musanya waɗancan ni'imomi da ya musu. Ya yi musu ni'ima ta zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya yi musu ni'ima ta ƙoshi da abinci da yalwar arziki. Tunda suka bijire wa ni'imar Allah na aiko annabi, shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗanɗana musu libasan ju'i, tufafi na yunwa, wal khawfi, da tsoro da firgici da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali, bima kanu yasna'un, a sanadin abin da suka kasance suna aikatawa. To mecece ni'imar? Ni'imar ita ce wala qad ja'ahum rasulun minhum. Ai hakika tabbas manzo ya zo musu, manzon kuma daga cikin su. Fakazzabuhu, amma sai suka karyata shi. Fa akhadhahumul azabu, sai wannan azabar ta damke su ta yunwa da talauci da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. An gane jama'a? Wahum zalimun, alhalin sun kasance suna azzalumai, sai wannan azaba ta kama su. To kenan abin da Allah ya saukar maka kai bawa, ni'ima mafi girma wacce take buƙatar ka gode masa kanta, babu kamar ni'ima ta musulunci. A aiko maka annabi manzo. Shi yasa ma a nan a wancan ayar ta cikin suratul Nahli sai Allah ya kawo an'um. An gani? Fa kafarat bi an'umillahi. Ba wai ni'matallahi a kawo shi a siga na ifradi ba, a'a, ko da a siga na ifradi aka kawo shi, tunda an yi idafa ya zama jami'i. Amma don nuna maka wannan ni'imar ta musamman ce, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta da siga ta jami'i, ya ce fa kafarat bi an'umillahi. Wannan an'umullahi din annabi ake nufi sallallahu alaihi wasallama da da'awarsa, dan ita ce ni'imar da tafi kowace ni'ima girma wacce Allah ya yi bawa. To a gaya a tambayi banu Isra'ila, ai an aiko musu da annabawa, an turo musu da manzanni, kuma manzannin nan sun zo musu da mu'jizozi, sun zo musu da ayoyi masu tarin yawa, amma suka bijire, suka ki amsa kira, suka kafirce wa annabawa da manzannin. To kuma take-taken ku kenan mutanen Makka. An gane? Sai Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah da yayi a kansa, ya aiko mishi da shiriya, amma ya saki shiriyar, ya mika shiriyar dan canji a misaya aka yi, shiriyar Allah ya ɗauka ya baka, kai kuma ka ɗauki shiriyar ka mika dan ka karɓi bata. An gane? Haka abin yake. In mun koma farko farkon suratul baqara din, ai haka Allah ya faɗa, ko ba haka ba? Za ku tuna mun ayoyi? Eh, na'am. A inda Allah yake cewa yashtaruna dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Me farkon aya? Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama asbarahum ala an-nar. An gani? Su ishtaraw ad-dalalata bil huda, shiriyar Allah ya ba su, sai suka mika shiriyar a matsayin farashi, suka karɓi abin da suke so, shine ad-dalala din. An gani? Sai Allah ya ce fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci da suka yi bata yi riba ba, an faɗi warwas, wa ma kanu muhtadina, kuma su ba su kasance shiryayyu ba. Saboda haka abin da Allah ya yi maka na ni'ima asali shine shiryar nan, to kar ka canza ta da wani abu. Shi yasa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisin Abu Huraira, hadisin Imam al-Bukhari, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce dukkan abin haihuwa, mutum da ake haihuwa, ana haihuwansa ne akan tsarki na imani. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tantiju albahimatu bahimatan jam'a'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Dukkan mutum ana haihuwansa ne a tsarki na imani.
Ta yadda in aka ƙyale shi ba a koya mai komai ba, in ya taso ba zai bi wani layi ba sai layin addinin musulunci. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Iyayensa suke mai da shi ba Yahudi, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mayar da shi ba Majusi, amma ba a haka aka haife shi ba. A tsarkin imani na fitira aka haife shi. Mun gane wannan, jama'a? To irin wannan ɗin a haka Allah yake halittan bayi, su zo duniya a haka. To idan suka canza wannan ni'ima da Allah ya halicce su a kanta, Allah ya ce to lallai fa inna Allah shadidul iqab. Ni'imomi ne da yawa. Ni'ima ta farko, Allah ya halicce ka akan fitra. Ni'ima ta biyu, Allah ya baka hankali. Ni'ima ta uku, Allah ya aiko maka manzo. Ni'ima ta huɗu, Allah ya saukar maka da littafi wanda ko manzon baya nan zaka karanta littafin ka fahimta ka gane. To me kuma kake buƙata? An gane, jama'a? To idan ka musanya waɗannan ni'imomin duka, mutum ya musanya su, ya karɓi wani abin da ba shiriyar ba, ya koma ya bi layi na lalacewa da bacewa, to ko shakka babu Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa inna Allah shadidul iqab. Lalle Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin uquba. Da Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, wannan yana daidai da faɗan Allah Maɗaukakin sarki, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Yanzu baka san waɗannan mutane ba waɗanda suka canza, suka butulce wa ni'imar Allah da kafirci, suka canza, suka musanya ni'imar da Allah ya musu da kafirci, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka shigar da mutanensu, suka zaunar da su a wani gida, a wani gari na halaka da tabewa. To halaka da tabewan dai shine abin da Allah ya tabbatar, ya ce fa inna Allah shadidul iqab. Lalle Allah mai tsananin ukuba ne, Allah ka tsare mu. Wannan ayar akwai fa'idoji Malam Usaimin ya fitar. Fa'ida ta farko, bayanu kasrati ma a'tahu Allah bani Isra'ila min al-ayati al-bayyina ad-dallati ala sidqi rusulihi. A wannan ayar Allah madaukakin sarki yayi bayanin irin yawan abin da Allah ya aika wa banu Isra'ila na ayoyi da mu'jizozi, wanda waɗannan ayoyi mu'jizozi mabayyana ne a sarari, a bayyana a fili suke, suna kuma karantarwa da nuni zuwa ga gaskiyar manzannin Allah da suka je wa banu Isra'ila din. An gane? Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Fa'ida ta biyu, taqri'u bani Isra'ila alladhina kafaru bi ayati llahi wa tawbihuhum, li'anna al-murada bi su'ali huna su'alu tawbihi. An kwankwashi zukatan banu Isra'ila, sannan an yi musu gatse da zai sa su ji kunya akan abin da suka aikata, domin da aka ce ka tambaye su irin yawan ayoyin da muka aika musu. Ai da aka aiko da ayoyin da yawa, menene yasa aka aika da ayoyi da yawa? Saboda butulcewa da kangarewansu. Kuma ko da aka aiko da ayoyi da yawa, ai ba su yi imanin ba. Kenan wannan Allah ya ce a tambaye su ne, an gani? Domin a ƙara kunyata su, a ƙara tabar da su, su samu damuwa da kunci, su ji kunya akan irin abin da iyayensu da kakanninsu suka aikata a baya, kuma a yau suka ɗauki irin wannan matakin ba su canza ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan. Dan banu Isra'ilan da aka aika wa annabawa da manzanni ai sun mutu tuntuni ko? To waɗannan banu Isra'ilan da aka ce aje a tambaye su, su aka ba ayoyi da mu'jizozin, su ne haka aka ba koko iyaye da kakanninsu? Iyayensu da kakanninsu aka ba. Amma kuma wayancan banu Isra'ila ne, wayannan banu Isra'ila ne, suna da awar addini ɗaya iri ɗaya suke yi. Kaga abin da waɗancan suka yi, za a iya tambayar waɗannan akan wannan abin. Mun gane, jama'a?
In suna hura hanci suna jin su wata tsiya ce. Sai aka ce aje a tambaye su don a kunyata su, tunda iyayensu da kakanninsu sun karyata annabawa da manzanni, an yi musu ruwan hujjoji da dalilai, an ba su madaran mu'ujizozi mabayyana. Annabi Musa shi kadai an ba shi mu'ujizozi a wancan ayar ta cikin ƙarshen suratul Isra'i, ayoyi mu'ujizozi guda 9. Aka ba shi sanda, an gani? Aka ba shi hannu, hannun shi in ya sa a haɓan shi ya ɓoye a haɓan shi ya fito da shi, sai hannun ya riƙa mene? Ya riƙa haske. Kun ji mu'jiza na biyu. Bayan wannan da mutanen shi suka kangare suka bijire, Allah ya aika musu fa arsalna alaihim tufana, aka yi musu ambaliya da ruwan tufana. Nawa kenan? Wal jarada, aka aika musu fari. Nawa kenan? Wal waddafa wal kummana, nawa kenan? Waddafadi'a, nawa kenan? Waddama, nawa kenan? Allah ya ce ayatin bayyinat fastakbaru wa kanu qauman mujrimina. Yanzu a tara mun samu nawa? Bakwai. Saura nawa? Ko kuna ce ku ƙara kamun bin nan da ai ku ƙara kamun. An gane? Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanbajasat minhu ithnata ashrata aynan qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Annabi Musa ya roki Allah a ba mu ruwan sha ya Allah. Kawai sai Allah ya wahayi ga Annabi Musa, ya ce na sandarka, ya ce ga ta, ya ce da ki wannan dutsen na gabanka ne. Da ya daki dutse kawai sai idanuwar ruwa guda 12 yawan adadin banu Isra'ila suka fito, suka sha, suka yi wanka, suka yi abin da suke nema da ruwa. Wasu malaman suka ce a wannan ai yana cikin sanda, a dai kawo wasu. To ga wasu guda biyu. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa wa dhallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Lokacin suna cikin tihi, Allah ya tura su, ya ce su je su shiga Baitul Maqdis su yaƙi mutanen da ke cikin garin su kuma shiga su zauna. Da suka je sai suka ga wasu kattun mutane jibga jibga su ne a garin. Sai suka noke suka ce ba za mu shiga ba. An gani? Annabi Musa ya yi godon duniyar nan da su su shiga, suka ce Allah ba za su shiga ba. Me yasa? Suka ce wasu katti ne ba a ciki. Inna fiha qauman jabbarina, akwai wasu jibga jibgan mutane a ciki, ba za mu shiga ba. Wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, ba za mu shiga ba in dai suna ciki. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna. Kace ka je kai da ubangijinka ku yaƙi, in kun karkashe su ma shigo daga baya, muna nan muna jiran ku, za mu zauna a nan. Sai Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. To tunda an umurce su su shiga sun ki, za su shirya suna so su shiga kuma Allah ya haramta musu ba za su shiga ba, sai sun yi shekara 40 suna dimuwa. Ga hanyar da za a bi a shiga, in sun zo sai su wuce hanyar tsawon shekara 40. To a wannan tsawon shekara 40 din suna ta walagigi a duniya, ba su da mafaka, ba su da matsuguni. Sai Allah ya nuna mu'jizarsa. An gane? Mu'jizar ita ce ta yadda aka sauko musu da girgije ya nemi musu inuwa. Irin farin girgije ɗin nan mara kauri, shi aka sauko da shi yana musu inuwa suna yawo a gari. Wannan ba mu'jiza ba ce? Nawa kenan? Sannan idan suka tashi cin abinci sai a sauko musu daga sassun 'yan shila daga sama, ga kuma ruwan zuma darba. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Mu muna cewa 'yan shila saboda a wancan lokacin a baya ba mu san salwa ba, amma yanzu fa To ba laifi mu ce aka saukar musu da salwa, nama ga daɗi, kashi ga taushi, ga kuma lafiya magani. A salwa ba abin da ake zubarwa, ko ba haka ba jama'a? Allah ya saukar musu da salwa ɗin, ga kuma zuma, ruwan darba mai wani abu ne mai kama da zuma. Wannan ba mu'jiza ba ce? Irin wannan mu'jizar da mutanen Annabi Isa suka roƙa ne fa, suka ce hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i? An gani? Ubangijinka zai iya ya saukar mana da kabakin abinci daga sama? Su waɗannan ba su roƙa ba ma Allah ya saukar musu. Lokacin da mutanen Annabi Isa suka gaya mishi haka, sai ce ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah inda gaske ku mu'minai. Da suka ce ba wani abu muke nufi ba, nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha min ash-shahidin. Manufa ce mai kyau muke da ita, wallahi muna son mu ci ne kawai. Allah ya san da mu, annabinmu yana da matsayi a wurin Allah, yayi magana da Allah, Allah ya kawo abinci daga sama. Abinda muke so kenan, babbar mu'jiza ko? Na kula minha wa tatma'inna qulubuna, mu samu cikakkiyar natsuwa cewa kana da alaka ta kai tsaye tsakaninka da Allah a sama. Wani alama an kan sadaktana, wannan shi zai gamsar da mu cewa abin da ka zo mana da shi gaskiya ce. Wa nakuna alaiha min shahidin, kuma za mu zama masu shaida akan wannan, mu ma za mu karas mu ba da labari. Waɗannan sun roƙa ne, annabinsu ya dakatar da su, ce a'a, kar ku yi wa Allah gatse. Suka ce ga dalilinsu. Da Annabi Isa ya ga dalili ne mai kyau, sai ya roƙi Allah. Allah ya ce to shikenan, fa inni munazziluha alaikum, inni munazziluha alaikum, zan saukar muku, amma da sharadi. Faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Zan saukar, zan kuma sa doka da ka'ida da sharadi. Duk wanda ya saba doka da ka'ida da sharadin nan, zan mishi azaba irin azabar da ban taba yi ma wani cikin bayina ba. An gane jama'a? To amma su mutanen Annabi Musa sai aka saukar musu ba tare da ma Annabi Musa ya roƙa ba. Kaji yan gata banu Isra'ila ku. An gane wannan? Wai suna cikin halin fushin Allah ne, Allah ya musu hukuma da wannan dimuwar, amma aka ba su wannan kulawar. Mun gane jama'a? Kuma abin da zai baka mamaki, kai Yahudu sai a hankali. A hakan kuma ka ce Musa muna da magana, suka yi mitin suka ce Musa muna da magana. Wa Annabi Musa ne suke kira Musa. Ya ce to ina jin ku. Suka ce gaskiya ba zai yiwu ba, mun gaji da cin abinci ɗaya, kullum nama kawai salwa za a ta kawo mana a matsayin abinci mu sha zuma, mun gaji. Fad'u lana rabbaka, ka je ubangijin naka ka roƙan mana shi, yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qisaya. Gona noma zami, kawai ka roƙi Allah, kawai noma zami. Mun gane jama'a? To idan dai sun yi irin waɗannan, aka ce a tambaye su irin mu'jizozin da ayoyi guda nawa aka ba su, ai suna da yawan gaske. Wannan ba zai sa su ji kunya ba? Sai za su ji kunya in suna da kunya. An gane? Li'anna al-murada bi su'ali huna su'alu tawbih. Domin abin da ake nufi da tambaya a nan tambaya ce ta kunyatawa. Fa'ida ta uku, annal ayati min ni'amillahi, ayoyi mu'jizozi da Allah yake saukarwa waɗannan suna cikin ni'imomin Allah. Li'annaha tahmilu al-mar'a 'ala al-iman, domin irin waɗannan mu'jizozin sukan ɗaura mutum akan turba ta yin imani. Wa fil imani najatu, kuma a cikin imani ne mutum yake samun tsira da kuɓuta ranar tashi alkiyama. Wa karamatu, duk wani girma da matsayi da daraja a cikin imani mutum ke samun shi a wurin Allah. Duk yadda kake ganin mutum da girma, in ba imani ya zama fanko. An gani? Yasa waɗancan kafiran arnan da suke da abin duniya su daina burge ku. Su a wurin Allah ba komai ba ne, kai ɗin kafi su daraja wallahi.
Dan su ba su imani ba, kai kuwa ba, kai ba kai wannan shi ya samar maka da wannan daraja, da wannan kima, da wannan karama daga wurin Allah madaukakin sarki, kuma za ka gani a gidan lahira. Mu dai mu ririta imaninmu, mu lallaba shi, mu kula da shi. Allah ya dace da mu. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atu. Ni'matallahi a nan wurin ay ayatu al-ayatul bayyinat allati yursilu Allahu biha rusulahu. Su ne waɗannan hujjoji, mu'jizozi mabayyana da Allah madaukakin sarki ya ke aiko manzanninsa da su. Su ne ai ni'imar Allah ɗin ana. Mun gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, annal ayati mubayyinatun lima atat dalatan alai. Waɗannan mu'jizozin suna bayyana abin da suka zo suna nuni zuwa gare shi ne. An gane? Sun zo ne suna nuni zuwa ga mene? Zuwa ga gaskiyan annabi ko manzo. To suna bayyanarwa a fili, kowa ya ji ya gani ya gane. Wanda dama ya bace a bisa jahilci ne sai kaga ya karɓa ya yi imani. Wanda kuma dama ya bace da gangan ne sai ya ƙara mishi bijirewa da kangarewa da taurin kai da kunnen kashi. Allah ya tsare. Fa'ida ta biyar, at-tahdhiru min tabdili ni'matillahi azza wa jalla. A wannan ayar mun ji gargaɗi daga Allah madaukakin sarki daga musanya ni'imar da Allah ya yi maka da wani abin na butulci ko kafircewa. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at, duk wanda ya musanya ni'imar Allah da yi a gare shi bayan ni'imar ta zo masa. Wal murad tabdilu shukri bil kufr. Abinda ake nufi, tunda Allah ya yi ni'imar, me kamata a yi? Godiya. To sai maimakon ai godiyan kawai sai a butulci. Wannan shine musanyawa. Yadda Allah ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Mun gane wannan? Fa'ida ta shida, isbatu shiddati azabillahi, isbatu shiddati al'iqabi min Allah liman baddala ni'matahu bil kufri, wa hadha min tamami adlihi wa hikmatihi. A wannan ayar Allah ya tabbatar mana tsananin hukubar Allah madaukakin sarki ga wanda ya musanya ni'imar Allah madaukakin sarki da ya a gare shi. Wannan kuma cikan adalci kenan da hikima. An gane? Cikar adalci kenan da hikima. In ka sa doka, wanda ya bi doka ya kwankwaɗi roman dimokuraɗiyya, wanda ya bijirewa doka, doka ce aiki a kan shi. Mun gane jama'a? Na ce kwankwaɗi roman dimokuraɗiyya, akwai romo ne a dimokuraɗiyya? Akwai? A wai na aro yaran nasu. In ma dai akwai, mu har yanzu ba mu ɗanɗana ba, bare mu kwankwaɗa. Ɗacin da muke sha har yanzu, Allah shi kyauta. Allah ya rusa mana wannan dimokuraɗiyyar, ya kawo mana shari'ar musulunci.
Amin.
Wanda zai lamunce mana natsuwa da kwanciyar hankali da rayuwa mai inganci.
Amin.
Ai cikar hikima kenan, ka sa doka, wanda ya bi doka to ya zama ɗan lele, a kare mai komai nashi, a bashi duk abin da yake buƙata. Wanda ya kare doka a taka shi, a kuma yi mar hukunci irin wanda ya dace da shi. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Wannan ƙarshen ni'imomi, a ƙarshen fa'idoji da malam ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar mai albarka kenan. Kuma yau ne za a yi ma haƙuri, a nan za mu kwana insha Allah. Ai ko ban tsaya ba ne ƙwace in tsaya ko?
Allah ba da lada.
Eh, mana inda daidai din yake, taimake mu, ya ba mu ikon gyara, ya kuma shafe wannan kuskuren daga zukatanku. Kar ya bar ku ku yi aiki da kuskuren da kuka ji na faɗa ni ya kama ku da laifin wani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.